Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun furuci kashi na 7. Tun bayan da Minal ta gabatar da kanta a matsayin lauyan wanda ake ƙara ne, sannan alƙali ya dube ta bayan ta koma ta zauna ya ce, ke ce lauyan wanda ake ƙara? Minal ta miƙe tsaye ta ce, iya mai girma mai shari'a, ina so a bani dama domin na yi ma Alhaji Lukman wasu tambayoyi. Alƙali ya ce, Alhaji Lukman in yana kusa ya zo domin ya amsa tambayoyi. Dan ya fito ya tsaya wajen da aka tanadar domin a amsa tambaya. Minal ta matsa kusa da shi ta ce, Alhaji Lukman, bincike ya nuna mana Salma 'yar hutu ce, ba ta fitowa daga gida sai wajen 10. In ma ta kama ta kenan fitar. To amma kuma abun mamaki sai gashi ta fito wajen 8 na safiya. Hakan yana nufin me kenan? A ran shi ya ce lallai wannan yarinyar. Kallon ta yayi kana ya ce bai zama dole ko da yaushe a ce sai wannan lokacin ne za ta fita ba. Minal ta ce to da ta fita fa ina za ta je? Objection ya mai shari'a, ya kamata a tsawatar mata domin tana wuce gona da iri a tambayoyinta, wannan ai ba huruminta ba ne, cewar Habib. Alƙali ya ce ƙorafi bai karɓu ba barista. Yana da kyau a ce mun ji amsar wannan tambayar. Wani irin murmushi Minal ta yi ma Habib, shi kuwa kai ya sunkuyar ƙasa yana jin wani iri a ran shi. Alhaji Lukman ko harara da mutsiyacin kallo yake aika mata ba tare da kowa ya ankare ba, amma ita Minal ta ankare da shi. Muna sauraron ka Alhaji Lukman, Minal ta faɗa tana kafe shi da idanuwa. Cewa ta yi ta ce za ta je wajen ƙawarta, kuma daga nan za ta je ta kai mata saƙo, sannan kuma saƙon yana da muhimmanci sosai. Shi yasa barista ni fa wallahi ko me za a yi Alhaji Lukman, Alhaji Muhammad shi ya kashe mini ƴata, cewar Alhaji Lukman yana ƙara fusata. Minal ta yi saurin cewa wace shaida kake da ita da za ta tabbatar mana da kotu cewa shi ne ya kashe ta? Wani murmushi ya yi kana ya ce ni kuwa nake da shaida. Hannu ya zura a aljihu ya fito da memory ya ce wannan memory ɗin idan har an sanya shi an haska shi ne zai tabbatar muku da cewa shi ne ya kashe min Salma. Wani marayan kuka ya saki wanda da yawa 'yan kallon da suke wajen ya ba su tausayi. Shi kuwa Alhaji Muhammad idanu kawai ya ɗora mishi yana sauraron ikon Allah da gani. Sai Hisham kuwa sun dogara da Allah sannan kuma sun ƙagara su ji me yake a cikin memory ɗin nan, duk da dai sun san duk ƙarya ce a ciki. Amsar memory ɗin Minal ta yi ta miƙa ma magatakarda, shi kuma ya miƙa ma alƙali, alƙali kuma ya ba da umarnin a haska kwamfutar da ke maƙale a kotun. Bayan an jona komai ya fara aiki ne memory ɗin ya ɗauka ya fara loading. Sit kotun ta ɗauka, kowa ya ƙagara ya ga me ke a cikin memory ɗin. To da farko dai fitowar Salma ce daga ɗaki ta zauna akan kujera tana shan haɗinta kamar yadda ta saba. Sai kuma fitowar Hajiya Mariya da Alhaji Lukman. Duk sun haɗu a falon suna fira, can sai ga security ɗin ya zo ya yi ma Alhaji Muhammad iso wajen Alhaji Lukman. Haka dai duk abin da ya faru a falon bayan shigowar Alhaji Muhammad da irin dramar da aka sha a falon har marin da Alhaji Muhammad ya yi ma Salma da kuma mugun furucin da ya yi a kanta duk an gani a kotun. Amma iya nan kaɗai aka gani saboda bidiyon ta zama guntuwa. Bayan an gama gani alƙali ya yi gyaran murya ya ce, ko barista Minal tana da ja akan wannan bidiyon? Murmushi Minal ta yi na ƙwarewa da aikinta kana ta ce, ƙwarai kuwa mai girma mai shari'a. Bai kamata a yi saurin yarda da wannan bidiyon ba, kuma ya isa haka barista. Duk wata hujja ta ƙare, babu wani sauran bayani da zaki saboda mun ji labarin cewa mugun furuci ne Alhaji Muhammad ya yi, yanzu kuma gashi mun gani da idanuwanmu. Don haka ba za a saurari kowace hujja daga ɓangare biyu. Bayan sauraron kowace hujja da muka yi daga ɓangare biyu, mun tsaya mun tattara kowace shaida da aka bayar a nan. Don haka wannan kotu mai adalci za ta ba ma lauyan Alhaji Muhammad dama ta ƙarshe daga nan zuwa 5 ga watan 3 domin kawo ƙwararan hujjoji da za mu gamsar da ita cewa ba shi ya aikata wannan kisan ba. In kuma babu wata shaida to tabbas a ranar za a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Gudumar da aka buga yayin tashi daga kotun ne ita ya buga alƙalin, don haka kotu ta ɗauka gaba ɗaya kowa ya miƙe aka fara da kotu. Da sauri Habib ya bar wajen, duk yadda jama'a da 'yan jarida suka so su tare shi kauce musu yake yi. Hisham ne ya ƙaraso wajen barista Minal da ke tsaye kusa da barista Halima. Sallama ya yi musu kana suka amsa. Hisham ya ce sannun ku bayan Allah. Barista Minal ta ce yauwa sannu. Ya ce sunana Hisham kuma ni aboki ne ga barista Habib ɗan Alhaji Muhammad. Minal ta ce wane barista Habib kuma? Hisham ya ce wanda kuke shari'a tare. Dan Allah in ba za ku damu ba muna son magana da ku mana, kun ga family ɗin Alhaji Muhammad ɗin can.
In kun kalle su da kyau, duk suna buƙatar ƙarin bayani a game da ku saboda kun yi mana bazata. Minal ta kalli Barista Halima, Barista Halima ta ce, "Ok, babu damuwa, ku biyo ni gidana sai mu yi maganar a can." Hisham ya je ya samu su Hajiya ya faɗa musu, kana duk suka shiga mota suka bi bayan su Minal ɗin. A London, Salma ta ce, "Wallahi John, komai za ka yi sai na koma Najeriya. Saboda me za a kawo ni wata ƙasar?" John ya ce, "Wai ke Salma, baki jin magana ne? Na fa faɗa miki babu inda zaki wallahi. Ke da Najeriya har abada, don haka ki fitar da rai daga zuwa can ma." Salma ta ce, "Na gaji to in dai kana so na bar maganar Najeriya, to ka faɗa min me yasa Daddy ya maido ni nan ƙasar." Baki John ya washe ya ce, "Har kin sa na ji daɗi. Kin ga sai mu ci gaba da rayuwar mu hankali kwance." To da yake Salma a iya zamanta da John ta karanci mayan mata ne kuma dolo ne akan mace. Shi dai burin shi bai wuce a ce ko da yaushe yana tare da mace ba, kuma in dai mace za ta kasance tare da shi to komai yana iya yi mata ma. Ko da ta tuno da haka sai ta yi saurin riƙe hannayen shi tare da cewa, "Kuma fa haka ne, sweet John, ni na haƙura da Najeriya, ai na san zaka ji daɗi ko?" John ya ce, "Sosai ma kuwa." Salma ta ce, "Okay, to ina sauraron ka John, ka faɗa min gaskiya, komai kar ka ɓoye min, ka ji ko?" John ya ce, "To shikenan, kina nufin komai zan faɗa miki har da ko ke ɗin wace ce?" Salma bata damu da wannan maganar da John ya yi mata ba, don ta san ƙila shirman shi ne kawai. Ta ce masa, "Eh." John ya ce, "To shikenan." Ya ƙara yin gyaran murya kana ya ce, "Ai dai kin san Alhaji Lukman ko?" Salma ta ce, "Ka ji John da wata magana, yo ni kuwa na san Daddy." Murmushi John yayi ya ce, "To ba daddy ɗinki ba ne ba." Dan ya bata labarin matsayin da take da shi a gare ta wajen Alhaji Lukman. Wata iriyar zabura Salma ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya kake yi John, na fi ƙarfin ka kira ni da 'yar tsintuwa." John ya ce, "Salma, nutsu mana, gaskiya ce fa na ce zan gaya miki. Ni nan da kike gani yaron Alhaji Lukman ne na hannun damar shi, babu wani sirrinsa da ban sani ba. Wallahi yanzu ma da kika ganni nan ƙasar, kisa ya sa ni a Najeriya, kuma neman shi ake yi a can. Shi yasa ya ce na dawo nan da zama kwata-kwata. Duk ranar da ya gani a Najeriya sai ya sa an kashe ni. To ke ma a Najeriya sunanki matatta." Nan ya bata labarin duk abin da ya faru da kuma duk irin shirin da Alhaji Lukman ke yi akan Alhaji Muhammad. Har ta dangantakar da ke tsakanin Alhaji Lukman da Alhaji Muhammad sai da ya faɗa mata. Ya ɗora da faɗin, "To kin ji gaskiyar magana, don haka Alhaji Lukman ya kawo min kenan, ya ce in ma kashe ki zan yi na kashe shi, hankalin shi ya kwanta, zai kwanta. Na ce a London ba kamar Najeriya ba ne ba da ake kisa kamar an kashe dabba. Kawai na baro Najeriya, haka ke ma kin baro ta kenan. Ya ce min da an samu nasarar kashe Alhaji Muhammad to zai ban ₦5 miliyan mu sha shagalin mu." Tunda John ya fara magana Salma ke rusar kuka, hawaye kuwa kamar an buɗe famfo, zuba kawai suke yi ba ƙaƙƙautawa. John ya rungume ta ya ce, "Sorry my love, ni ba zan kashe ki ba saboda ina son ki, kin ji?" Ƙwace jikinta ta yi daga nashi ta ruga da gudu ɗaki tana kuka. Wata iriyar tsanar Alhaji Lukman ta ji ta kwararar mata a zuciyarta, ji take da ma za ta gan shi yanzu da ta kashe shi da hannunta. Don haka ta yi ma kanta alƙawarin komai zai faru sai dai ya faru, amma ba za ta taɓa zama a London ba sai ta koma Najeriya ta tona mishi asiri. Daga nan ta fara tunanin ta ya za ta bar ƙasar, gashi babu kuɗi a hannunta kuma babu passport ɗinta a hannunta. Komai nata John ya ɓoye. John ya shigo ɗakin ya hau gadon ya mirgino ta a jikin shi kana ya ce, "Please beautiful, ki daina kuka. Me dan an raba ki da Najeriya? Kawai ki manta ki zo mu ci gaba da rayuwar mu mai daɗi a nan." Murmushi ta ta share hawayenta cike da kissa ta ce, "To shikenan John, maganar ta wuce." Shi ma ɗin murmushi yayi kana ya kai mata wata wawurar runguma. A Najeriya. Bayan sun isa gidan Barista Halima ta ba su wajen zama da lemo. Bayan sun sha sun nutsu, Hisham ya ce, "Mun gode sosai barista, Allah ya saka da alkhairi." Barista Halima ta ce, "Babu komai." Hisham ya ce, "Dan Allah muna so mu san ko ku su waye." Barista Halima ta ce, "Ni sunana Barista Halima Usman. Ni 'yar Kaduna ce, mijina ya dawo nan da zama ne, shi yasa muke a nan garin." Hajiya Fadila ta ce, "Masha Allah." Minal ta ce, "Ni kuma sunana Barista Aminatu, amma an fi sani na da Minal. Ni ma 'yar Kaduna ce, wannan case ɗin ya kawo ni nan garin." Hisham ya ce, "Masha Allah. To amma kina 'yar Kaduna, ta ya kika zo Katsina saboda case ɗin nan? Ke ba ma wannan ba, dan Allah waye ya ɗauke ki a lauyan Alhaji?" Minal ta ce, "Case ɗin nan ai ba na ƙananan mutane ba ne ba, bare a ce an yi mamaki dan ɗan Kaduna ya ji. Ɗauka na lauya kuma ni kaina ina da buƙatar sanin ko waye ya ɗauke ni, dan ni ma ban san shi ba." Hisham ya jinjina kai sannan ya ce, "Amma da mamaki kice baki sani ba.
Wayarta ta ɗauko ta nuna mishi message ɗin da ake yi mata a kullum. Ko yanzu gashi nan an turo mata message kamar haka. Ban san da bakin da zan gode miki ba barista, bakina ya min nauyi wajen gode miki. Dan Allah ki ci gaba da ƙoƙari har sai kin tabbatar da gaskiya. Bayan ta gama karantawa ta miƙa musu kowa ya gani, kana ta ce kawai haka nan na ji a jikina sai na taimake shi. Jimamin abin suka dinga yi da mamaki, su kansu sun kasa gano ko waye. Nan dai suka yi ta tattaunawa akan maganar, daga ƙarshe suka yi mata sallama akan za su kira ta in sun samu wani bayani. Da misalin 2:30 na dare kowace halitta na hutawa domin an ce dare mahutar bawa, amma banda Minal da ke zaune akan abin sallaya tana lazumi. Gama sallar ta kenan tana addu'a Allah ya ba su nasara da sa'ar wannan shari'a. Sannan ya bawa mai gaskiya gaskiyar shi. Kamar an tsunkule ta haka ta ji ta, da sauri ta miƙe ta je jikin tagar da ke fuskantar bakin gate ta tsaya. Labule ta ɗaga, ai kuwa idanuwanta suka sauka akan wasu ƙatti da ke durowa ta katangar gidan. Ai da sauri ta saki salati ta ruga da gudu ɗakin barista Halima ta tashe ta da ƙarfi. Ta ce, Anti Halima tashi, da alama an kawo mana harin sumame ne. Tashi. Da sauri ta miƙe ta ce, hari kuma Minal? Minal ta ce, meye mafita, ga su can suna sakowa a katanga. Ai da sauri ta duro ta ɗauki hijabinta da wayarta, ita ma Minal ta ɗauka suka fita falon. Can Minal ta hango tagar da za su iya fita daga cikinta lafiya ƙalau. Za su dire waje. Ai kuwa ta ce ma Anti Halima zo mu bi ta nan. Direwar su kenan sai ga su sun shigo falon. Ogansu ya ce, ku shiga lungu da saƙo na gidan nan ku fito mana da ita nan. Suka ce to boss. Su Minal kuwa suna jin haka suka tafi a hankali a hankali har suka je wajen ƙofa suka buɗe ta. Ai kuwa suna fita suka ruga da gudun tsiya. Gudu suke ba na wasa ba, sai da suka yi nisa da gidan sosai kana suka tsaya. Barista Halima ta fito da wayarta ta kira mijinta ta faɗa mishi ko me yake faruwa, ya ce kar su koma gidan. In suna kusa da gidan da suka sani su je can. Aiko tana kashe wayar ta kira wata ƙawarta da ke kusa da inda suke. Sai da ta yi ta mata kira biyar kana ta ɗauka. Halima ta ce, Shafa'atu barista Halima ce, dan Allah ki buɗe mana gidanki, ga mu nan zuwa. Muna cikin matsala ne. Ta ce okay to sai kun zo. Haka suka ruga a guje har suka isa gidan. Bayan sun bincike ko ina na gidan ba su ga kowa ba ne, har ta da ƙarƙashin gado sai da suka leƙa. Ganin babu kowa ne hakan yasa suka sanar da ogan nasu. Shi ma ya ƙara dubawa da kyau babu kowa, hakan yasa suka kwashe komai nasu mai amfani kamar kuɗi da TV da buhunhunan abinci da jarkan mai da dai sauransu. Sata suka yi musu sosai kana suka fito, sai a lokacin suka fahimci guduwa suka yi tun daga ƙofofi nan a buɗe. Su ma sai suka shige motar da suka zo da ita suka kira Alhaji Lukman. Sannan suka faɗa masa ai sun gudu daga gidan. Nan yayi ta musu faɗa, ya ce kuma ya sannan kuma ya ce su tabbatar sun nemo ta duk inda take kamun wayewar gari. Haka suka yi ta bi lungu da saƙo amma babu su babu alamun su a London. Sosai Salma ta kwantar da kai wajen John yana ƙara bata sirrin Alhaji Lukman. Daga baya kuma take karɓar kuɗi a wajen shi, duk da dai ba burinta, duk da dai baya taɓa barinta ta fita ita kaɗai. Kuma cikin nasara ta gano inda ya ɓoye mata komai nata na barin ƙasar. Kuma a koda yaushe ce mishi take yi ba ita ba Najeriya, saboda in ta koma ta san zai kashe ta ne. Da irin wannan tabbatarwar da take mishi yasa har ya yadda da ita ta fara fita ita kaɗai. Cikin fitar da take ne ta sawo maganin bacci mai mugun ƙarfi. Haka da safe ta sa mishi a cikin lemo ya sha, bacci ya kwashe shi. Aiko da sauri ta ɗauki duk abin da take so ta gudu ba tare da ɓata lokaci ba. Ta je ta yanki biza, nan da awa kaɗan jirgin su zai tashi. A Najeriya kuwa washe gari su Minal dama tun da suka zo ba su koma bacci ba, haka suka yi ta jajanta maganar har mijin Shafa'atu na cewa a kira police. Minal ta ce a'a. Amma ba za su koma gidan ba sai mijin Halima ya dawo, da yake ya ce yana nan zuwa garin yau a yau ne ko gobe. Bayan sun karya ne Minal ta kira Amma ta faɗa mata komai abin da ya faru. Ai kuwa ita ma ta ce za ta zo garin yau. Minal ta yi ƙoƙarin hana ta amma ta ce sai ta zo fa. Haka nan Minal ta haƙura ba don ta zo ba, ba don ta so ba. Habib saboda damuwa da ta yi mishi yawa ciwon zuciyar shi ya tashi, haka yayi ta jinya a cikin ɗaki. Hajiya dama ta ce ba ita ba Habib, shi yasa ko wajen shi ba ta zuwa. Ta kuma hana kowa zuwa wajen nashi. Sai da yaji zai mutu da ƙyar ya iya ɗaga wayar shi ya kira Hisham, shi ma da ya ƙi ɗagawa sai daga baya ya ɗauka. Jin muryar shi yadda ta koma ne yasa ya zo gidan ba tare da Hajiya ta sani ba. Cikin irin halin da ya gan shi ne yasa ya kiɗime ya ɗauke shi sai asibiti. An saurare a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.